ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yan uwa masu albarka, mune mana barka da sake haɗuwar mu a wannan masallaci namu, Masjidu Abi Huraira, daga wannan yankin anguwa Madinar Zazzau a nan a garin Zazzau, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da muke magana muna safiyar Juma'a ne, 2 ga watan Ramadan. Hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, daidai da 23 ga watan uku shekarar bature 2023. Wannan kuma shine darasi na biyu a cikin darussa wanda muka yi wa take da Ramadaniyat, a inda muke karatu a cikin wannan littafi Shahru Siyam Fadailun wa Ahkamun fi Dawi al-Qur'an was Sunnati Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Bayani dangane da watan azumi, falalar da ke cikin wannan wata da kuma wasu hukunce-hukunce da ya kamata kowane musulmi ya sani a bisa hasken Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan ba manta ba, mun fara jin gabatarwa da malaman suka yi a cikin wannan aiki a darasin da ya gabata, har inda muka kai ma da yake bayani game da wata dare da ke cikin wannan wata mai albarka, wato Lailatul Qadri, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda muka ji, ya ce duk wanda Allah ya haramta mishi cin moriya da samun albarkar wannan dare, to wannan kam yayi asara mai girma wanda babu abin da zai iya yi cike wannan gurbin. Allah ya kyauta. Bayan da suka kai wannan gaba sai suka ci gaba da cewa wa innal wuqufa ala hadihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi kulli ta'atin amrun fi ghayati al-ahmiyya. Mu sani da cewa lallai mutum ya tsayu akan shiryan ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a dukkanin abin da Allah ya nemi bayi su yi domin su yi masa da'a, to al'amari ne wanda ta kai matuƙa wajen muhimmanci. Wato kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi ma'aikin tsira Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin bayinsa, ya maishe shi wanda zai aiko ya yi bayani yadda za a bauta mishi. Haka ne ko ba haka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya cika wannan amana, addal amana wa nasaha lil umma. Bai yi wa al'umman sa magudi ba, bai yi musu wato kwange ba, ya rage abin da Allah ya aiko shi musu bayani. Ya yi musu bayani, cikakkiyar bayani. Har da ya gama, a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ke shirin ɗauke shi, sai da ya tara al'ummar duniya baki ɗaya yake tambayar su, jama'a, na isar muku da saƙon Allah? Duk duniya sai da suka ba da shaida suka ce na'am, addaita wa nasahta, ka isar kuma ka yi iyayenka. Manzo Allah ya daga hannu sama ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka zan shaida. Al'umman da ka aiko ni wajen su sun tabbatar na isar da saƙon da ka yi wato aiko ni da ita, to ka zama shaida ya Allah. Sau uku annabi yana yin wannan. To tunda har muka yadda shi wannan bawan shine wanda Allah ya zaba ya aiko yayi bayani yadda za a bauta masa, tsakani da Allah zai yi mutum yayi addini ba a bisa shari'arsa ba? Ma'ana duk abin da za mu yi in dai sunan wannan abin addini, to sai mu ɗauko a bisa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya cika Imam Ibn Qayyim Abu Abdullah. Wannan shine daga cikin dalilin da yasa ya rubutu game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya sa mishi Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad, wato guziri na komawa lahira, amma fa ga wanda ya bi addinin nan a bisa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ƴan uwa masu albarka, kamar yadda za mu zo mu ji a cikin bayanan duk da za mu yi a cikin wannan darasi insha Allah, duk wani bayani da za mu ɗauko, za mu ƙoƙari ne mu ɗauko shiriyar manzon Allah. Dan haka idan ya tabbata haka manzon Allah yake yi, shikenan mun samu abu koyi. Ya rage yanzu mutane sun san shi, mutane ba su san shi ba, wani malami ya ce a yi ko bai ce a yi ba, wannan ba ta shafe mu ba. Dan ba abin da ya haɗa mu da wannan malamin sai addinin, kuma shi ma an ce ya koyi da annabi. Ko kun fahimci wannan nukɗar jama'a? Wannan gaban yana da muhimmanci ƙwarai a cikin wannan karatu.
Da suka ce wa innal wuqufa ala hadihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lallai tsayuwa a bisa shiriyar manzon Allah. Domin shi bayani game da shiriyar manzon Allah jama'a ya dare wato a ce sunnan manzon Allah kai. To da dama mutane ba sa gane menene bambancin sunnan manzon Allah da shiriyar manzon Allah. Akwai abubuwa da yawa da suke sunnan manzon Allah, domin a ƙa'ida a lugha da ma'ana aka ce sunna shine rayuwar manzon Allah, abin da ya danganci halittar shi na jiki ma, sannan kuma abin da ya danganci irin suturan da yake sawa, yadda yake tafiya, yanayin maganarsa, mu'amalarsa da iyalansa, addinin da ya karantar, yaya yayi sallah, yaya yayi azumi, duk wannan gaba ɗaya abin da yake da alaƙa da rayuwar manzon Allah ake cewa sunnan manzon Allah. To amma idan ka fahimci wannan sai ka gane to a cikin wannan rayuwar nashi akwai abubuwan da ya riƙa nuna wa mutane cewa kaza to shine za ku koyi da ni, kaza kuma ni kaɗai yake banta da shi. Ko kun fahimta? Ashe sunnan ma in kana son kai koyi da shi sai ka duba to menene shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alal misali, sunna ne idan kana sallah ka tsawaita. Ina son ku gane bambancin shiriyar manzon Allah ne da sunnan manzon Allah. Ma'ana ka tsawaita karatu, domin manzon Allah in yana sallah yana tsawaitawa ya kyautata sallah. Kai har saboda tsawaitawa manzon Allah har kafafun shi kumbura suke. Ashe kenan tsawaita sallah sunna ne ko ba sunna ba ne? To amma shiriyar manzon Allah idan zaka yi wa mutane sallah, to su kuma sai ka lura da yanayin su. Ko kun fahimta? Shi yasa aka samu wani sahabi ya zo ya tsawaita karatun sallah wata rana. Sai wani ya kawo shi ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya matsa musu, bai musu da sauƙi ba. Me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam kiran wannan sahabi ya ce kana son ka zama wanda zai zama fitina ne ga al'umma? Idan za ka yi wa mutane limanci, to yanzu ka duba maslahanka, ka duba maslahansu. A cikinsu akwai tsarki, akwai yara ƙanana, watakila har mara lafiya akwai. Ƙoƙarinsu su zo su samu falalan jam'in domin su bauta wa Allah su koma su huta. To kai kuma yanzu sai ka tsawaita, ka matsa musu ko baka matsa su musu ba. Kaga me shiryan manzon Allah kenan yanzu sai ka tsakaita. Allah ya sa jama'a gane. To a cikin wannan bayani na azumi akwai abubuwa da yawa da muke son mu karantar da kawunan mu yaya shiryan manzon Allah wajen yin su. Sunna ne buɗe baki, amma me shiryan manzon Allah wajen buɗe baki? Ba ko da yaushe za ka yi buɗe baki ka dace da shiryan manzon Allah. Shi shiryan manzon Allah wajen buɗe baki, da zarar lokacin buɗe baki yayi ka gaggauta buɗe baki kawai. Amma wani zai ga cewa ni bari sai na gama sallah tukuna. Me shiryan manzon Allah game da sahur? Annabi baya yin sahur tun tsakar dare, kuma baya yin shi da wuri, yana jinkirtawa sai dab da lokacin da za a yi wato zuwa yi sallah, sannan annabi yake yi sahur. To waɗannan su ne abin da muke son mu koya. Jama'a an gane wannan gaban ko? Allah ya sa mu dace. Da haka sai malam ya ce wannan abin da yake game da tsayuwa wajen koyon shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yi wa Allah da'a amrun fi ghayatil ahmiyya. Al'amari ne wanda ya kai matuƙa wajen muhimmanci. Wa bi khassati hadiyahu fi shahri Ramadan. Musamman yanzu a wannan gaban muna son mu bayani ne game da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen azumi. La'anna al'amala as-saliha, saboda aiki nagari la yurfa'u lil 'abdi illa idza ukhlisa aw akhlasa fihi lillah. Duk yadda aikin ka yayi kyau, to Allah baya son wannan aikin sai in kayi domin sa. Sharadi na ɗaya kenan. Zaka iya yin aiki mai kyau, amma Allah ya dubi niyyarka ba dan shi kai ba, sai Allah ya bar maka kayanka. Man ashraka, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirku. Sunnan Allah kenan. Duk abin da Allah ya ce kai, duk yadda ka kyautata shi, amma sai Allah ya ga ba dan shi kai shi kadai ba, to Allah baya so. Ka bai abun ba, kuma kai dan Allah, amma ka dan gwama Allah ne da wani, dan wani ma ya gani. Abokin ka ya ga ka iya, malamin ka ya burge ya yabe ka, alhajin anguwar ku ya maka kyauta, sai ka hada da shi wajen bautar, to Allah baya so gaba ɗaya. Shi Allah ya haƙura ka je da kai wanda ka hada shi da shi. Kaga ashe muna buƙatar ikhlasi ko? Da haka duk abin da za mu yi jama'a cikin waɗannan harkoki na ibada azumin nan, mu yi don Allah. Kar ka dubi wani, ka dubi Allah da ya sa ka kai. Domin shi wannan nan ba zai iya baka sakamakon da ake buƙata a samu a cikin ibada ba. To don me za ka yi don shi? Jama'a muna fahimta ko?
Sannan abu na biyu, mala ya ce wajarrada mutaba'a li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan kayi don Allah, sai kuma wannan aikin ya dace kamar yadda manzon Allah ya karanta da shi. Wallahi azim, duk aikin da mutum yayi matuƙar ba karantarwa manzon Allah ba ne, aikin banza ne. Dan inda Allah na son mu yi ayyukan da tunaninmu da ra'ayoyinmu, me zai wahala ya aiko manzon Allah? Aiko shi ba shi da amfani kenan, ko mun fahimta jama'a? To amma an aiko mana manzon Allah ya karantar da mu, sai ya gama karantarwar tsaf kuma bai rage komai ba. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Komai manzon Allah ya bayani. To kai yanzu sai bayan shekara dubu da ɗaruruka sai ka zo ka ce a'a, kai kana da wani salo kuma da kake son a yi. To ka gaya min me amfanin aikin manzon Allah? To shi yasa duk abin da kai in bai dace da na manzon Allah ba, Allah baya karɓa. Wannan na daga cikin hadarin da ƴan bid'a suka saka kansu amma ba su lura ba. Yastahsinuna al'amal, za su rinka kyautata cewa to me laifin abin? Ba abu kaza muke yi ba? Ai ba laifi, eh ba laifi, amma manzon Allah ya karanta da shi. Manzon Allah ya aikata shi. Jama'a mun fahimta ko? To ma damar muna son mu yi abin da Allah zai karɓa. Waɗannan abubuwan guda biyu suna da muhimmanci. Ka sa tsoron Allah a ciki, ka nufi Allah kawai, kar ka yi don ka ɓata wani rai ko don ka faranta wa wani. Sannan kuma sai ka dubi wannan aikin yaya annabi ya ce yi shi. Shi kenan fa, in ka yi wannan to garanti ka kwantar da hankalinka, Allah ya karɓa aikinka. Allah ka sa mu dace. Mala ya ce fal ikhlas. Kun ga wannan ikhlasi da muke magana, wal mutaba'a, da kuma dacewa da yadda ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya karantar, huma rukuna. Waɗannan abubuwa rukuni ne guda biyu li qabulil amal, na karɓar aiki. Da haka duk aikin da kaga Allah ya karɓa ya cika wannan rukuni. Wani irin aiki? Al'amalu salih, aiki na gari. Wa huma ka janahi ta'ir. Misalin su, misalin fuka-fuki ne guda biyu na tsuntsu ko jirgin sama. Kowa ya san tsuntsu da jirgin sama ko? In har ka gan shi a sama, to da fuka-fukan biyu nan ya yi wannan sama. Haka ne? To waɗannan fuka-fukan aikin ka kai, wanda sai kana da su aikin ka zai yi sama, shine na ɗaya ikhlasi, na biyu ya dace da na manzon Allah. Ina fata gane, to wannan shi zai ɗauki aikin ka ya kai shi sama Allah ya karɓa. Mala ya ce fa hayhatu fau fau an yuhalliqa ta'irun bi janahin wahid. Sam fau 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 ba zai taɓa yiwuwa ka ga wani tsuntsu ko ka ga jirgin sama a sama amma kuma da fuffuke ɗaya ba. Zai yi zama? A wallahi ba zai yi ba. To haka aikinka. Idan ba fuka-fukan duka, dama tun farko ma ba zai ba yunƙura tashi ba. In kuma fuffuken ɗaya ne, ɗayan ba lafiya, to ko da ya yi yunƙuri ba zai kai sama ba. To haka aiki. Da haka kowa ya rinka gwada wannan akan abin da zai aikata. Allah ka dace da mu. Malai ce wa fi hadhihi sutur. To a cikin wannan ɗan sadarori, ɗan waɗannan kalmomi da muka kawo a littafin nan, naqifu wa iyyaka akhi muslim. Muna son mu tsaya mu nazari mai zurfi, mu da kai ya kai ɗan uwa musulmi, ala ahwalihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadan. Muna son mu ga yaya annabi yake rayuwa ne a watan Ramadan. Domin mu ma mu kwaikwayi irin rayuwar ko dan mu dace ko Allah ya karɓi wannan ibadar namu. Za ku yi mamaki jama'a, idan muka zo muka fara ji, wasu mu sai mu ɗauka anya ma mun taɓa yin azumi kuwa. Amfanin karantarwar kenan. Ana son kai ibadan da kai kanka za ka ji a zuciyarka in Allah ya ga wannan karam kam kana jin ka tsallake. Fa'ida kenan, kamar yadda na ji wani ɗan uwa yanzu yake mana wannan tambihin. Wajibi ne duk abin da za ka yi addini ka koya. Idan ka yi abu da ka, to shi ne kake da tendency ka auka cikin kuskure, Allah ka tsare. Kamar misali mutum ne kawai ya je ya ɗauki makullin mota ya kama tuƙi. Anya zai je ya dawo lafiya kuwa? Shi bai koya ba, ba a koya mishi ba. Da tsabar hagen jahilci. To irinsu ne sai ka ji an ce ya faɗa cikin rami ko? Kuma ba mamaki in ya faɗa cikin rami, dan da jahilci ne. Allah ya sa mu dace. Ba da ya ce za mu tsaya a tattakaice, ba za mu faɗaɗa abubuwan ba, litakuna ala bayyinatin min hadihi salawatullahi wa salamu alaihi. Domin ka gane yaya shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan ibada ta azumi, game da wannan watan Ramadan. A cikin watan ya annabi yake rayuwa. Faman lam yakun ma'a rasuli sallallahu alaihi wasallam fi hadihi fi dunya, domin duk wanda bai kasance tare da ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam a cikin shiriyar Manzon Allah ba a wannan rayuwa ta duniya, lam yakun ma'ahu fi daril karama fil akhirah. Wallahi ba za ka kasance da manzon Allah wa ranar tashin alkiyama. In dai baka yi koyi da manzon Allah a duniya ba, to baka ba manzon Allah har lahira. Da aka kasancewa tare da manzon Allah ba da baki ba ne kawai. Ka cika gari da surutu, kai ne na rasulu, kai ne na manzo, kai ne ma abokin manzo, amma baka aiki da irin abin da manzo ya karantar, baka ba manzon Allah a lahira, jama'a. Da haka law kana hubbuka sadiqan la ata'ata, inda gaske kake son manzon Allah, to aka kana koyi da manzon Allah. Ka'ida kuma shine innal muhibba liman yuhibbu muti. Duk wanda kake ƙauna, inda gaske kake ƙaunar shi, za a ga kana bin shi, kana koyi da shi. Malam ya ce idil falahu, domin tsira, fil ittiba'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin cikakken koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a fahimta ko? Zahiran wa batina, a aikace da kuma a ainihi wato sirrance. A zahirinka a ga kana da kamala irin yanayin da ake baka labarin ga yadda annabi yake. An fahimta ko? A baɗininka kuma ya zama kana yin duk abin da ka san manzon Allah ba zai tir da kai ba inda zai ganka kana yin wannan abu a ɓoye, saboda irin tsarin rayuwar shi ka ɗauka. Amma idan abin da kake yi a ɓoye ba ka son kowa ya gani, to ya zama alithmu kenan. Wal ithmu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali alayhi nas. Laifi shine abin da kai kanka kana yi kana ɗarɗar, kuma baka son wani ka zo ya ganka akan wannan aikin. Yanzu yadda kowa ke zaunen nan, zaka ji tsoron wani ya shigo masallacin nan? Ba wanda zai ji tsoro. Amma kai kaɗai ka shigo sai ka fara kwance fankan jama'a, kana jin motsi ne zaka yi inda rudududu da zaka yi ka nemi da zaka fita, ba gaskiya ke. Jama'a an fahimta ko? To da haka za mu riƙa gwada kawo. Allah ya sa mu dace. Malai ya ce wala yunala zalika illa bil ilmi nafi. To wannan irin matsayi da muka ji ɗin nan, ba wanda zai iya kaiwa zuwa gare shi sai wanda ya koyi ilimi mai amfani. To ilimi mai amfani ko shine abin da ya zo a cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu, babu wani ilimi da ya kai sa amfani. Wala yujadu ilmun nafi'un, kun gani ko, illa bi amalin salih. Ilimi mai amfani kuma ba zai taɓa samuwa ba sai ka gwama da aiki na gari. Fa thamaratul ilmi nafi'i al'amalu salih. Da haka amfani da sakamako da ainihin wato ɗan ice da ake son a samu na ilimi mai amfani, to aka kana aiki na gari da shi. Idan mutum ya je koyi aiki, to za a gane cewa ya ci nasara a wajen koyon aikin nan ne in aka ga ya iya shi ma yana yi. Ba haka ba ne? To shine duk abin da ka koya, to za a gane wannan abin ya yi maka amfani in aka ga ka sa shi a cikin aikin ka kayi aiki. Malai ya ce kama warada an ba'di a'immati salaf, kamar yadda irin wannan magana yana cikin zancen malami daga cikin malamin da suka gabata, yana cewa hatafa al-ilmu bil amal. Ilimi yana kawo ziyara, kuma in ya kawo ziyara zama yake a wajen zama na dindindin, amma da sharadi ɗaya. Yana zuwa wajen sai ya ɗauki waya ya kira abokin zama. Waye abokin zaman ilimi? Shine aiki. Da haka duk gidan da ilimi ya shiga, duk zuciyar da ilimi ya shiga, duk kwakwalwar da ya koyi ilimi, ilimin na zuwa sai ilimin ya kira abokin zaman shi a wajen. Shine haka ilmu bil amal. An gwama ilimi ne da aiki. Idan Allah ya sa aka dace, aiki ya amsa kiran ilimi kuma ya zo suka haɗu, to shi kenan wannan ilimin ya tabbata kenan har abada, ba zai bar wannan wajen ba. Amma in aka yi rashin dace, ya kira ba network, ya kuma kira ba service, ya kira aka yi rejecting, kenan sai ilimi ya ce nan ba gidan zama ba ne, kawai sai ya gaba. Da haka ka duba da kyau ka gani, duk abin da mutum ya sani idan baya aiki da wannan abu, watan wata rana zai manta shi. Haka ne ko ba ka ba ne? Ka je ka samu wanda ya koyi aikin tela, tsohon tela ne ya iya tun da, amma yau shekarar shi 38 baya aikin tela. Yau jefa mushi keke ka ce ya yaga kaya ka ga yadda za a kare shi. Ko ya yi sai an ga kurakurai, saboda baya practicing. Za ka haɗa da wanda kullum shi yana kan keke yana ɗinki? Ba za ka haɗa su ba. To haka ilimi yake zama. Mutum ya haddace Alkur'ani sai ya daina muraja'a da tilawa. Yana nan kullum ana ce mishi an ramma, yana kaɗe kai haka kamar jangwal gwada. An ramma To wata rana ana jefa mishi wani ɗan aya sai ka ji ya kakara. Ba zai kawo ba. Saboda me? Baya aiki da abin da ya sani. Mun gane wannan ka'idar jama'a? Da haka haka fal ilmu bil amal. An gwama ilimi ne da aiki. Fa in ajabahu, ilimi na kiran aiki, idan ya amsa to sai su zauna. Wa illa, in bai amsa ba fa irtahala, sai ilimi yayi gaba. Fa ya Abdullah, da haka ya kai bawan Allah, ilaika ahwalaihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To mun zo daidai gaban da za mu fara maka bayani yaya annabi yake rayuwa a cikin wannan wata mai albarka. Yanzu nan zaka fara ji, sai kowa ya fara auna kanshi. Da ka ji an ce abu kaza shine tsarin rayuwar manzon Allah, to kai maza ka gwada kanka. Shin ka taɓa yin aiki da shi? Za ka iya fara aiki da shi? To fara. An gane? Wa hadiyahu, da kuma shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, a watan Ramadan, li tata'assa bihi. Kaji ko? Amfanin da yasa muke son mu karantar da waɗannan abubuwan shine domin ka yi koyi da waɗannan ɗabi'u. Fatanala mahabbatahu wa tuhshara ma'ahu. Idan kai wannan koyin, don Allah da zaka samu kaunan manzon Allah zai riske ka, kuma za a tashe ka tare da manzon Allah bi izni rabbil alamin, da izinin ubangijin talibai. Ranar tashin kiyama sai ka ganka tare da manzon Allah, domin ka'ida shine al-mar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da wanda yake ƙauna. To in kana koyi da manzon Allah, alaman kana ƙaunar manzon Allah ne, to shi ma manzon Allah yana ƙaunar ka. Ranar tashin kiyama sai a tashe ku waje ɗaya. To in ku aka ce an tashe ka tare da manzon Allah, group ɗin ku ɗaya, to ka saka ka je kawai ka tsira insha Allah. Allah ya sa mu dace. A ƙasa ma ne ya ce wa kullu ma fi hadha al-mushra aw an-nashra ahadithu sihah. Duk abin da yake cikin waɗannan bayanai da za mu ji jama'a, mun yi ƙoƙari ne su zama hadisai ingantattu. Da haka za ku ji an narka hadisan ne cikin wato bayani, cikin zance kawai na zube. To amma duk inda ka ji wani magana aka danganta ga annabi, don Allah ya da hadisi ne ingantacce aka samu. Kuskure ko irin na ɗan adam wanda ba a rasawa, ba za ka yi wato zarge sa kai ko? Idan Allah madaukakin sarki shine kaɗai kaɗaici da ainihin wato daidai. Perfection belongs to Allah. Sai manzanninsa waɗanda ya mai da su masumai. Amma mun yi iya namu ƙoƙarin mu ga hadisai ingantattu kawai muka kawo maka, domin ya zama duk abin da ka ji ka gane cewa ya tabbata da manzon Allah. Wuraren da ko aka samu saɓanin haka, ba ɗan abin da Allah ya sanar shi mu ma mun zo sai mu bayani cewa amma wannan to yana daga cikin wuraren kurakuran. Allah ya samu dace. Suka ce julluha fi sahihai, domin mafi yawancin bayanan da zaka ji mun kawo nan ko hadisai ne da suke cikin Bukhari da Muslim, muka kawo maka su a cikin wannan littafin. Aw ahaduhuma, ko kuma in ba su a cikin su duka suna cikin ko dai Bukhari ko Muslim. Mafiya yawa kenan akwai ƴan kaɗan wanda ba shi a cikin Bukhari ko Muslim ko dukkan su guda biyu. A cikin ƴan mintuna da suka rage mana, bari mu ɗan fara ɗanɗana mana ko? Eh, sai ya zama mun fara shiga karatu, kuma muka zo darasi na gaba insha Allah sai mu ci gaba. Ahwalun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadan. Ga halayen manzon Allah a cikin watan Ramadan. Abu na farko suka ce kana sallallahu alaihi wa alihi wasallama la yasuma hatta yara al-hilala ru'yatan muhaqqaqa. Mu sani da cewa manzon Allah baya ɗaukar azumi sai ya tabbatar da ganin wata, gani kuma na hakika. Jama'a, mutane nawa ne ba sa aiki da wannan sunna ta manzon Allah? Akwai waɗanda 'yan ra'ayi ne kawai, su saboda tsabar ra'ayi ma, to duk inda al'umman manzon Allah suka haɗu to su sai su bau. Da haka idan aka ce yau an yi duban wata, an ga wata, sai su ce mu ba mu gani ba. Da haka ba za mu ba. Akwai irin su ko babu jama'a? Kaga wannan sun faddare wa shirya manzon Allah. Shi manzon Allah baya haka. Da zarar ya tabbata an sanar da ganin wata, kuma ganin na hakika, annabi zai ɗauki azumi. To kai yanzu da kake ɗauka da wa kake koyi jama'a? Kaga mutum ya fara tambayar kanshi daga nan. Daga nan zaka gane irin kai ibadar da kake yi da kuma irin wanda annabi yi. Kuma irin wanda bai bi na manzon Allah nan ba zai sa rai gobe alkiyama kuma ya je gaban Allah, Allah ya bashi lada? Ba zai yi ba jama'a, wallahi ba zai yi ba. Domin wanda Allah ya ce zo ya koya maka yadda ake yi, ya koyar, ya yi aikace, amma kai sai kan manta mishi. Sai a ce je ka samu wanda ya koya maka wancan. Allah ya kyauta. Da haka shiryan manzon Allah kun ji ko? Ba ma ya fara azumin watan Ramadan din gaba ɗaya sai ya tabbatar da an ga watan Ramadan. Shine jinjirin wata.
Alhamdulillah, a wannan karan azumin nan da muke yi bana, kusan al'ummar duniya, ba ma na Najeriya ba kaɗai, na duniya kaf, Allah ya taimaka mun ɗauki azumi rana guda ne gaba ɗaya. Ina fatan ba jama'a fahimta. Tare da ɗan saɓani da aka samu a lissafin watan Sha'ban, amma Allah ya taimaka abin ya daidaita duka ranar Alhamis ko ina aka ɗau azumi. Al'umma muka ce banda bandararru. Bandararre ko dama ya ka iya da shi. Ina fatan jama'a gani da haka al'ummar manzon Allah kaf ranar Alhamis aka ɗauka. Su ƙasashen Saudiya da makamantansu su tun ranar Talata suka ba da sanarwar a yi duban wata. Da aka yi duban watan kuma suka tabbatar ba a gani ba, irin wannan ru'iya muhaqqaqa da aka ce. To in ba a ga wata ba menene ka'ida? Gashi sai malaman suka ce au bi ikmali iddata sha'ban 30 yawma. Dama abin da annabi ya ce kenan. Ku yi duban watan a ranar fari in aka ce yau 29. In ba ku iya gani ba saboda wasu dalilai an sha makance ku daga gani. Annabi ya ce kar ku damu. Kawai ku kaddara lissafin sha'ban ya kai 30. To abin da su Saudiya suka yi kenan. Da haka ranar Laraba sai zama su a wajen su 30 ne ga watan Sha'ban. A daidai lokacin da kuma mu shi ne aka ba da sanarwa a duban wata a nan. To kaga su ko an gani yanzu ko ba a gani ba, Sha'ban ya cika, za su tashi da Alhamis da azumi ranar Alhamis. Mu ko sai Allah ya taimaka ana faɗuwar rana yammacin Laraban nan wurare da dama sai gashi kawai fawo wata ya bayyana. Akwai waɗanda suka kira suka ce yanzu ma da muke magana ga watan mu akramaka Allah muna gani. Wani abokinmu a Malam Nura da yake a nan ne suna wannan gari kafin wancan, a'a an wuce shi kafin wato can gaba ne Maraban Buga.
Abuja ma gani, Abuja ma.
Ai ko ina ma an gani, ina fata an gani. Wato daga nan yake, ba wai a nan ya gani ba, shine ya kira ni ishara. Allah ya saka musu da alkhairi kuma alhamdulillah. Kaga wannan sai ya haɗe al'umma gaba ɗaya, sai zama ranar Alhamis kaga kawai sai kowa ya tashi da azumi. Da haka duk duniya yau azumi na biyu ake yi. Musulman ƙwarai ba, ina fata an gani. Allah ya sa mu dace. Jama'a wannan kenan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu zo mu ci gaba da sauran bayanai insha Allah game da ainihin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan wata mai albarka. Dan uwa masu daraja na wala mutum. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah saka da alheri.
Amin amin.
Farko karatu na akwai wata bayanin da ka fara da shi wanda ni ban fahimci wannan Hausa.
Na'am.
Cewa na Lailatul Qadr. Idan an dace Allah ya haramta maka, ya ba haramta ma bawa.
Haka. Ƙwarai.
To malam, ta wani hanya Allah zai haramta?
Gaskiya ne. Na'am. To za mu zo kan shi yana can gaba. Wato nan kawai sun ɗan yi mana sharan fage ne. Malam ne yake tambaya cewa wannan kalma ko bayanai da aka yi cewa in Allah ya haramta wa mutum, to ta yaya Allah zai haramta wa mutum? Abin nufi shine idan aka ce yau ne aka ainihin dace da Lailatul Qadr din. To amma kai sai ka ainihin wofantar da kanka ba kai wani aikin ibada a daren ba. Duk darajar daren nan da ake bayani da aka ce ya fi watanni 1000, kawai kai sai ka je ka ci gaba da sharholiyarka. Ko kun fahimta? Ka je ka ci gaba da shashancinka, ba kai wani ibada ba, ba kai wani istighfari ba, ba kai awa annabi salati ba, kawai ka kwana bacci ko latsa-latsan waya kana ta chatting ko kallace-kallacen fina-finai har alfijir ya fita. Wannan kam ai an haramta mishi. Dan ba bai da amfani da ya ga wannan daren, ba amfani gare shi. Saboda abin da yasa Allah ya tattara alkhairai a cikin daren shine duk ibadar da kai sai Allah ya ninninka maka alkhairai shi kamar kai na watanni 1000. Abin da Allah ya kira mana kenan mu. To kai sai aka zo sai baka yi komai ba. Kaga an haramta mishi ko ba haramta mishi ba? Misali na biyu da za a fahimta, kaddara yadda muke zaunan nan, sai a ce an kawo wasu abubuwa na amfani ko na cin moriya. Alal misali, a ce ga wasu kyaututtuka da aka kawo na abin amfani ko dai na duniya ko kuma dai ga nan dai a ce an kawo misali motoci ne irin masu alfarman nan guda 1000. Ka dubi lissafin baban masallacin nan ba mu kai 1000 ba. Haka ne? Sai aka kawo kowane mota da takaddun shi da makullin shi aka zo aka jibge su a cikin masallacin nan. Sai aka ce an ba da minti 10 kowa ya ɗauki abin da yake so. Sai wani ya zo nan sai ya jingina sai ya ta kallon mutane. Ana shiga minti 11 sannan ya miƙe bayan an kwashe. Da Allah mai amfani shi a cikin masallacin?
Bashi.
Shine man urima khairaha faqad urima. To irin abin da wancan yake kenan. An ce ga alkhairi, mala'iku ma har zuwa duniyar nan suke yi. Tanazzalul mala'ika wa ruhu fiha. Amma shi sai bai komai ba har alfijir ya keta, sai aka ce an gama. To ina amfanin ya shiga wannan daren? To shine irin wancan misali. Ko mun fahimta da ke ko yanzu? Za mu zo kan bayani a can gaba insha Allah, za mu ƙara yin tafsiri a kai. Allah madaukakin sarki sa mu dace. Dan ma masu albarka, nan za mu saurara sai Allah ya kai mu darasi na gobe. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum.